Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ƙawata, kashi na biyu. Tunda ya tafi na ji kamar ya tafi min da wani farin ciki ne. Sai na ji ashe a baya ma ba ƙunci nake ba. Jiki a sanye na koma gida. Da ni aka ƙarasa duka ragowar hidimomin. Ganin halin da nake ciki ga jama'a yasa Jadda bata tsananta min tambayar inda naje ba da abinda ke damuna. Ranar kwana na yi jikina da zazzaɓi, don bacci ma kasa ɗauka na yi. Gaba ɗaya tunanin Bassam da maganganunsa kawai nake. Da safe Jadda ta kira direba ya kai ni asibiti. Haka tayi ta lallaɓa ni kamar yadda ta saba. Jadda tana matuƙar ji da ni, a wajenta na taso tunda aka yaye ni. Babanmu ya damƙa ni a gare ta. Kusan zan ce ban san daɗin zama tare da iyaye ba sai dai ita. Ita nake wa kallon uwa, ita nake wa kallon uba. Iyayena kamar kallon dangi nake musu, don ko ziyara suka kawo mana, ni dai Jadda ita ce tawa. Irin waɗannan mutanen ne da addini ya ratsa su. A komai zata yi sai ta duba me Allah ya ce, me Annabi ya ce. A irin wannan hanyar nima ta ɗora ni. Gaba ɗaya rayuwata sallah da salati, sai karatun Kur'ani da zuwa makaranta. Rayuwa muke mai matuƙar kaɗaici, shiru kamar marasa dangi. Daga ni sai ita. Mukan yini wani bai ce da kowa komai ba, sai mu yini muna musaffa tsakanin ni da ita. Shiyasa ba ko ina nake iya zama ba, ko iyayena idan suka zo takura mana suke, don sam ba mu san wani abu mai suna hayaniya ba. Duk da ina tahfiz bana shiga harkar kowa, kuma kowa bai shiga harkata. Don tsarin makaranta ma bai ba mu damar hakan ba. Sam ni da Jadda ba mu san wani abu mai kama da hayaniya ba. Wannan tarbiyyar ita ce ta kama jikina, wanda a kanta Bassam ya goranta min. Wanda na kwana ina jin haushin kaina da irin rayuwar da na taso a ciki. Dan ba ƙarya yayi ba, rayuwa nake babu cigaba. Ban taɓa ankara ba sai da ya ankarar da ni. Daga ranar ne kuma irin rayuwar da muke ta fara gundura ta. Kuma daga ranar ne na fara ƙoƙarin canza rayuwata, wacce aka fara min gori a kanta tun ina ƙarama. Wanda wannan tunanin shine ya fara zama silar kuka da faɗawa ta tsundum a muguwar damuwar da ban san ranar yayewarta ba. A haka aka gama duk wata walimar da ta rage. Kullum ina nazari da tunanin wace rayuwa ce zata gyara ni. Don sai a yanzu zamana ni da Jadda ya fara bani haushi. Gida biyu gare mu, ɗaya a Jidda, ɗaya a Madina. A Madina asali muke da zama, fara karatuna a Nur ya sa muka dawo Jidda. Yanzu kuma mun sake komawa Madina, inda na gama cika fom da komai na makarantar da zan je na gaba, Darul Hadith. Jadda sai faɗi tashi take a kaina, don da gaske so take yi ilimin addini ya ratsa ni sosai. Yau tun asuba da na tashi na kasa komai. Jadda ita tayi komai, saɓanin da muke yin komai a tare. Ina ɗakin mu ta shigo. Tsinkayar muryarta na yi tana faɗin, "Ammu." "Na'am Jadda." "Kamar akwai abin da ke damun ki ko?" Kawar da kaina gefe na yi tare da tashi na zauna. Nan ta zuba min ido tana kallo na. Hakan yasa ta zauna kusa da tare da kwantar da kaina a cinyarta. Ta hau shafa min kaina. Duk abin da ke damuna idan Jadda ta min haka tafiya yake ko da ciwo ne. Amma a yau sai na ji ɗabi'unta duk sun gundure ni. Hakan yasa na tashi na koma na zauna yadda nake. Cike da mamaki ta sake riƙo hannuna, ta sake kawar da hannun. "Amura," ta kira ni da cikakken sunana. "Me yake damun ki?" Kaina na kawar gefe, murya can ƙasa na ce, "Jadda, ina son komawa hannun iyayen da suka haife ni." Nayi maganar tare da komawa na kwanta kamar ba ni na yi maganar ba. Jadda kuwa da maganar ta bata mamaki matuƙa, dafe ƙirjinta tayi, don sosai hakan ya sa ta faɗuwar gaba, don har ɗauke wuta tayi na ɗan wani lokaci, don da alama na bata mamaki sosai. Ido ta zuba min na tsayin lokaci kan ta tashi ta riƙe hannuna. A wannan karon ban mata musu ba na bi ta. Ita ta zuba min abinci, kusan rabin ma ita ta bani, wanda kawai cin abincin ne ya fara bani haushi. Dan Jadda ba akan komai take magana ba. Ban taɓa damuwa ba don nima haka na tashi, amma a yanzu hakan sam bai min ba.
Hakan yasa na kawar da kofin shayin da ta matso da shi kusa da ni da nufin bani. Ƙasa na yi da kaina kan nace, "Jadda, ba za ki." Dakatar da ni tayi da faɗin, "Idan kin ƙoshi ki tashi ki je ki shirya. Makarantar ku sun turo da littattafan da za a siya, sati mai zuwa zaki fara zuwa insha Allahu." Da hanzari na bita da kallo cike da jin haushin maganar da ta yi min, dan ba hakan nake buƙatar ji daga gare ta ba. Hakan yasa na ce, "Jadda, baki ji abin da na faɗa miki ba ne ɗazu a ɗaki? Baki ji abin da ni kuma na ce miki ba ne?" Ido na zuba mata ina nazarin ta, sai dai ban ji zan iya bin umarnin ta ba a karo na farko kenan. Ajiyar zuciya na sauke kan na ce, "Ni yanzu shirin tafiya wajen iyayena zan fara, don haka ba sai na je ko ina ba." Jadda bata ce komai ba, sai ƙoƙarin tashi da ta fara yi ta bar wajen. Da gaske nake miki, Najeriya zan koma, tunda kin sani nima na sani a can iyayena suke da zama. Ɗaki na koma na kwanta inda babu abin da ke tashi sai karatun Alƙur'ani. Da ɗan sauri na tashi na isa ga speaker da muke kwana da yini da ita tana fitar da sautin karatun Ƙur'ani. Yau ɗaya na ji ina buƙatar canji, kasancewar memory ne a ciki kuma ba komai sai karatun, yasa na kashe. Tare da zama ina nazarin canza rayuwata ta yadda zan yi rayuwa daidai da ta kowa. Dan 100% na gamsu da cewa rayuwata ba daidai take tafiya ba. A matsayina na 'yar zamani dole ne na canza wasu abubuwan. Ina tsaka da wannan tunanin ta shigo ɗaki ɗauke da sallama. Na maida kaina ƙasa.
Ammu, ban amsa mata ba face idon da na zuba mata. Wane laifi na miki? Ko akwai abin da kike nema kika rasa a zaman mu? Ƙasa na yi da kaina, take kalaman Bassam suka fara yawo a ƙwaƙwalwata, wanda duk sanda na tuna sai na ji ƙwalla ta cika idona. Tuna kalamansa da na yi ya tunzura ni. Rayuwar da muke, Jadda, ta ishe ni. Don me yasa za mu ke rayuwa mu biyu? Me yasa ba za mu rayu kamar kowa ba? Kullum sai muke rayuwa kamar matattu. Haba, shirin yayi yawa. Shiru na yi ina jin zafi har cikin zuciyata, don sai yanzu ma nake tuna irin takurar da muka sa kanmu. Ba ma zuwa ko ina, ko irin wuraren shaƙatawar da ake zuwa lokuta na bukukuwan sallah da sauransu ba ma yi. Kullum muna gida. Ko Jidda muka koma babu inda muke zuwa. Mutanen da muke mutunci da su waɗanda za su iya ziyartar mu, mu ma haka, kaf ɗinsu zan iya ƙirga su. Rayuwar mu sam babu armashi. Dole ma Bassam ya ƙi amincewa da ni. Amura, dama akwai randa za ki ƙosa da zama tare da ni? A nan me na rage ki da shi? Me kika nema kika rasa? Farin ciki. Jadda, farin ciki na rasa. Rayuwar mu mu biyu ta isa haka. Don haka dole mu koma cikin dangin mu. Karatun naki fa? Na daina lissafin sa, so nake na gyara rayuwata, na canza layin da kika ɗora ni a kai. Ina so na yi rayuwa daidai da zamani na, domin ke kin san ba zan ƙare zama a tare da ke ba. Don haka ina buƙatar shiri ta mahangar zamani ba taki ba. Jadda ta riƙe baki tana kallo na a sanda ƙwalla ke sake cika a idonta. Sauri na yi na tashi don maganganun da na yi sun daɗa tunzura ni. Ranar da na gani har Jadda haka muka kwana rai babu daɗi. Washe gari ma da na yi sallah da azkar waje na samu na yi kwanciya. Ko da Jadda ta haɗa komai ta zo kirana, ce mata na yi ni fa yanzu ba zan ƙara sa komai a cikina ba. Kawai ta haɗa kayanta mu koma Najeriya. Nan ma rarrashi na tayi, sai dai abin da bata sani ba, rarrashin daɗa tunzura ni yake. Rai ɓace na zauna ina kallon ta. Ita ma ta kalle ni tace, "Ban jin zan iya komawa Najeriya da zama sakamakon abubuwan da suka same ni na ɓacin rai a cikin ta. Lokacin ina da ƙuruciya na sha wahala sosai, har sai da Allah ya jefo min wannan ƙasar sannan na san meye daɗin rayuwa. Don haka ni dai ina godiya ga ni'imar Ubangiji na. Na riƙe hakan a matsayin ni'ima. Don haka ba zan koma wajen waɗanda basa so na ba. A nan nake so na ƙarashe rayuwata. Jadda, me aka yi miki a Najeriya da har zaki ce ba za ki koma ba? Ki faɗa min. Sannan meye dalilin ki na zaunar da ni muna rayuwa iya mu biyu bayan ke kika haifi waɗanda suka haife ni, kuma kin tabbatar min a can suke da zama kuma suna rayuwa cikin rufin asiri?"
Na yi maganar ina kafe Jadda da ido. Murmushi tayi mai cike da takaici kan ta ce, "Sunana Zulaihat kamar yadda kika sani. Na taso cikin asalin maraici domin kuwa mahaifiyata ta rasu ne wajen haihuwata. Mu biyu ne kacal ni da yayata wacce nake bi. Mu 'yan asalin Zaria ne, jihar Maƙarfi. Mun fara tasowa ne a hannun wan mahaifinmu Haruna, don tun kafin mahaifiyarmu ta rasu muka dawo gidansa da zama. Kawuna Haruna matansa uku ne, kaf ɗinsu babu wacce take ƙaunar mu, wanda shi ma kawun namu ba riƙon tsakani da Allah ya mana ba, ya riƙe mu ne saboda abin da mahaifinmu suka bari. Wanda halinsu bai fara fitowa ba shi da matansa da yaransa sai da suka gama cinye mana kaf gadon mu. Ya zamana ba mu da komai. Gashi a lokacin mun tasa, ni ina da shekara 10 yayin da yayata Fatima take da shekara 12 zuwa 13. Sai da ya zamana mun daina zuwa makaranta dan daidai da abincin da za mu ci sai mun yi aiki a gidan ake ba mu. Ran da muka je makaranta kin ga babu cin abinci kenan. Kasancewar lokacin ilimi ba wani yawaita yayi ba, yaran da basa zuwa makaranta sun fi yawa akan masu zuwa, yasa hakan bai dame mu ba. A kwana a tashi matan shi suka fara ɗora mana talla. A cewar su abin da mahaifinmu ya bar mana duk mun cinye, yanzu mu ɗin ba komai ba ne ga mijinsu face nauyi, musamman kasancewar mu ƴaƴa mata. Sun tabbatar mana da yin tallar shine rufin asirin mu, domin nan ba da daɗewa ba za a fara sallama da mu, wanda kuɗin tallar da shi zai aurar da mu, dan ba za su zuba mana ido mu kassara musu miji ba. Haka suka haɗa kansu su duka uku suke kasuwanci da mu, don kowacce da ranar da take ɗora mana talla. Talla muke kusfa-kusfa don shine kaɗai kwanciyar hankalin mu. Ranar da aka samu akasi ɗayar mu bata yi ciniki ba, su duka uku suke mana taron dangi su mana dukan kawo wuƙa, don kowa tana tsoron kar ita ma ranar fitar mata da talla a jawo mata asara. A hankali abubuwa suka cigaba da bunƙasa, don kuwa kuɗi muke tara musu suna daga zaune. Har sai da muka kai matakin da kullum sai mun fita da tallan kowa a cikin su. Wata ta ɗora mana na safe, in mun dawo ta rana ta ɗora mana, muna dawowa sai ta yamma ta ɗora mana, don dama su uku ne. Duk abin da ake kawunmu bai taɓa musu magana ba, don a yadda muka lura shi ma yana samun wani abu a cikin tallan da muke. Mun kai fiye da shekara a wannan halin kafin jari yayi ƙwari aka fara dafa mana abinci ana tura mu tasha. To a nan ne muka fara shan wahala, don kowa ya san yadda tallan tasha yake, duk da lokacin ba kowa ya lalace kamar yanzu ba, amma muna fuskantar ƙalubale fiye da duk wata 'yar talla a tasha, don kowacce 'yar talla da lokacin tallar ta, da ta gama gida zata tafi. Mu kuma matan kawun mu uku ne, kowacce da kalar abincin da zata dafa, kuma mu ne take jira. Sai da ya zamana tun safe sai mu kai har 12 ƙarfe 1 a tasha muna saida abinci. Ba sai na tsaya buɗe zance ba, kowa ya san a matsayin mu na yara mata muna raba irin wannan daren dole muna cikin hatsari babba, amma a haka muka jure. Duk kuwa tallar shine babban rufin asirin mu, dan shine aikin da aka wajabta mana. A haka rayuwar mu ta cigaba da wulaƙancewa har sai da ta kai daidai da sutura ta sawar kirki ba mu da ita. Bamu da lokacin kula da kanmu, kula da addinin mu, kula da lafiyar mu. Talla kawai suke ɗora mana babu dare babu rana. Kuma a haka kullum a dake mu, don kullum cewa suke asara muke ja musu. Sai mu ɗauki tallar abinci tun safe har dare, amma in mun koma gida abincin da za mu sa a nama cikin kowacce a cikin su ƙyashin ba mu take. Ba kuma ranar da zata fito ta faɗi ba su mana sharri ba kuma ranar da rana zata fito ta faɗi ba su mana sharri sun dake mu ba. Don kowaccensu ƙarin kuɗi take mana, tace sai mun kawo mata kuɗin da kowa ya san kuɗin abincin ta bai kai ba. A haka muka cigaba da rayuwa har sai da girma ya fara kama mu. Don lokacin Fatima ta kai wajen shekaru 17 zuwa 18, wanda ba ita ba ni kaina sa'annina duk an yi musu aure. Amma mu kullum muna tallan abinci a tasha. Ana haka ne aka fara shirye-shiryen bikin biyu daga cikin yaran kawu mata. Dan yaransa tara ne, shida mata biyu maza, kuma mazan su ne ƙananu.
Sa'adatu da Salamatu kusan duk sa'anni muke da su, don Sa'adatu 'yar gidan Inna Halima ce, ita aka fara haifa. Bayan wata 5 Inna Maimuna ta haifi Salamatu. Kansu ɗaya suka tashi tun suna yara, kusan komai tare ake musu. Inna Halima, Inna Maimuna sai Inna Hadiza su ne matan Kawu Haruna. Kansu a haɗe yake musamman wajen kula da 'ya'yansu. Suna da kula sosai, shiyasa babu mai yarda idan muka ce ga kalar riƙon da suke mana. Kawu Haruna kuwa duk ya fi su haɗari, don kuwa mutum ne mai mutunci a idon dangi da mutane. Ana matuƙar basa girma fiye da ƙima. Yana da kulawa sosai haɗi da tausasawa a koda yaushe akan yaransa. Saboda tsananin kula da yaransa mata, ba wacce take zuwa makaranta. Iyakacin su aikace-aikace, don ko aike mu ne dai muke dawowa aiken mu. Don har gari da gari Kawu Haruna ya sha aiken mu babu kuɗin mota, sai dai muje a ƙafa mu dawo a ƙafa. A cewar su mu ɗin marayu ne, dole mu koya wa kanmu gwagwarmaya don nan gaba za mu san ya mana kyakkyawan riƙo, don ba za mu gane haka ba sai ya mana aure. Kasancewar dai da kai ba wayewa yayi irin yanzu ba, da yaro ƙarami zai kai wa abu ya riƙe ka a zuciya, muma muna riƙe da duk abin da suke mana, amma sam ba mu taɓa tunanin bijire musu ba. Sau biyu muka taɓa kai ƙarar kawu wajen wani babban yayansu da ke zaune garin Farji, lokacin da muka fara kaiwa dare, don dukan mu ake idan ba mu sayar da abinci ba. To kuma wajen dawowa gida sai mu ta haɗuwa da ƴan shaye-shaye. Tsoron kar wani abu ya faɗa wa mutuncin mu yasa muka faɗa wa Kawu Haruna. Ganin bai ɗauki mataki ba yasa muka tafi wajen yayansa Habu da ke wani garin. Bamu samu wani sakamako mai kyau ba face wahalar da muka ƙare da ita. Don kuwa shi ma faɗa ya rufe mu da shi akan cewa shi babu abin da zai iya mana. Lokacin da iyayenmu suka rasu, babanmu ya bar gona kai har da dawakai, kowa ya so riƙe mu a cikin su, amma aka hana kowa aka bawa Kawu Haruna. Sai yanzu da ya gama cinye mana komai za mu fara neman su. Gargaɗi ya dinga zuba mana akan kar ma muyi tunanin akwai wanda zai iya riƙe mu a cikin su, don duk wanda ya ɗauke mu ɗawainiya za mu zamar masa. Don haka gwamma mu zauna a hannun wanda ya cinye mana gadon mu. A cewar sa, ta inda aka hau wai ta nan ake sauka. Bayan komawar mu gida ya dake mu, matansa ma haka. Don rana guda muka kashe musu ba mu je talla ba. Hakan yasa ba mu ƙara tunanin bijirewa ba. Komai ake da mu ba mu cewa komai. Ƴan shaye-shaye kuwa tun suna bin mu in za mu tafi har Allah ya mana tsari da su. Don ba ma a bari muyi shigar da za mu fito a mata. Haka muke yawo kamar almajirai. Hakan ya taimake mu wajen kawar da idon maza a kanmu. Don muna ganin ragowar ƴan tallan da ke zuwa cikin gayu, irin yadda samari ke yin ca a kansu, a yi musu juye da sauransu. Mu kuma oho, sai dai mu ta zama a tasha muna talla har tsakar dare. Hidimar biki aka fara sosai, inda kowa na gidanmu ya cika da murna. Sai a lokacin muka ƙara gane meye maraici. Mu ba a taɓa yin ta mu ba sai yara masu iyaye. Yayata Fatima ita ce babba kaf gidan, amma ba mai batun aurenta. A yacce muka ji ana ba da labari, tagwaye za su aura kuma Kaduna za a kai su, kuma a yadda muka ji suna faɗa masu kuɗi ne don yayansu babban mai kuɗi ne. Satin da aka fara hidimar bikin, mu kanmu mun san ana bikin yaran gida don babu talla. A dole aka mana ɗinki tare da ragowar yaran gidan. Don tun a satin bikin dangi suka fara zuwa, hakan yasa muka samu ɗagin ƙafa sosai. Murna a wajen mu har ba a cewa komai, don bikin ya fi mana bukukuwan sallah, don mu ne yau da sabbin kaya da ba ɗaya ba kuma ba biyu ba. Saura kwana 5 ɗaurin aure aka kawo lefe. Ranar kawo lefen tun safe muke jigilar ɗiban ruwa. An kawo manyan kaya wanda kana gani ka san su Sa'adatu sun yi goshi. A hanyar shigar mu gida mun dawo a gajiye sosai, jikin mu har rawa yake saboda yunwa. Hakan yasa idon mu gaba ɗaya a rufe yake saboda tsananin ta. Isowar mu gida yayi daidai da isowar motar da zata ɗauki baƙin da suka kawo kaya, wanda kaɗan ya rage mota bata buge Yaya Fatima ba. Dan daga ita har bokitin ruwan sai da suka yi ƙasa. Nima firgici yasa na yadda nawa bokitin na yi kan ƴar uwata wacce bani da kamar ta.
Shi ma mai jan motan da wanda ya ɗauko shi a gigice suka fito. Nan take ƙofar gidan namu ya cika, inda muka fara ɗaga Yaya Fatima ina ta aikin jera mata sannu. Jikinmu duk a jiƙe sharƙaf muka shiga gidan. Ragowar dangi na ango suma duk hankalinsu yayi kanmu, sai sannu suke yi mata. Daga ni har yayata ba a hayyacinmu muke ba, musamman ni da na lura da kallon da su Inna Halima suke bin mu da shi. Ba tare da sani ba na ji hannun wata a jikin daga cikin dangin angwayen. Kallo na bita da shi, kallo da take min yasa saurin karya zuciyata. Dan kallo ne wanda ba dan kar na yi ƙarya ba zan iya cewa ban taɓa samun wanda ya min irin shi ba tun tasowata. Kallo take min mai cike da tsanaki wanda ke tafe da tarin rahama da matuƙar jin ƙai. Murya a tausace tace, "Sannu kema kin ji?" Nayi ƙasa da kaina ina amsa mata. Ina ƙoƙarin shiga ɗakin zaure wanda aka ware a matsayin ɗakin mu, don mu ne daga waje, hatta mazan gidan ɗakin su a cikin gida yake. Ragowar waje suka yi suna amsa godiyar da su Inna Halima ke bin su da shi, duk dan su ɗauke musu hankalinsu a kanmu. Sai dai wannan matar ce na ga ta biyo mu. Bin ɗakin da na shigo da Yaya Fatima tayi da kallo wanda tun kafin ka shigo zaka ji yana tashin tsami da wari. Ba don ba ma gyara ba, a'a, sai don yadda ake cika shi da duk wani tarkace, har abincin kaji akwai shi a ciki. Nan ne ɗakin ku? Ƙasa na yi da kai ina ƙoƙarin amsa mata eh. Na ji muryar Inna Hadiza tana faɗin, "Au ranki ya daɗe, ashe nan kika shigo." Eh wallahi, yaran nan nake duba. Allah sarki, kar ki wani tashi hankalinki, babu abin da ya same ta. Dan ma Fatima ta saba da rashin nutsuwa ne. In banda rashin nutsuwa kina budurwa ki faɗi a titi a gaban mutane? Ko da ike ta saba, kin san rashin kamun kai babu abin da bai sawa. Ta ƙarashe maganar tana fakaitar da idon matar tana jifan mu da mugun kallo. Cike da ɗaurewar kai matar take kallon mu tare da Inna Hadiza. Cike da mamaki tace, "Ba yaran gidan ba ne?" Inna Hadiza da matar ta zo a bazata cikin kiɗima tace, "Eh, me kika ce?" Cewa na yi ba ƴan uwan amaren namu ba ne? Ina ina ranki ya daɗe, wannan ai yaran riƙo ne. Marayu ne ma da kike kallon su. Fitina ce ta musu yawa don basa jin magana da mugun rashin kamun kai. Duk inda aka ɗauki nauyin riƙon su a dangi sai an kore su saboda rashin kamun kai. Wallahi shine mai gidan dai ya daure yake riƙon su a haka, da yake yaran yayansu ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kin ga in kowa ya ƙi ai shi dolen sa ne. Amma in kika cire haka wallahi yaran nan ba su da halin da za a zauna da su. Cike da mamaki matar ta ce, "Shikenan, yanzu dai bari mu kai Fatima asibiti a duba ta. Na ga kamar ba a hayyacinta take ba."